Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari littafin Bakandamiyar Gumurzu, littafi na uku na marubuci Umar Abdulhadi Mati. Daga bakina ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Sarki Alƙasim ya ci gaba da bayani kamar haka. Don haka yanzu idan da mai shawara akan wannan zaman da za mu yi, to muna jira. Sarauniya Aryala ce ta tashi ta fara bayani. Dukkanmu mun jima da sanin cewa tun farkon duniya har zuwa yanzu, idan har aka yi ragar tsakanin runduna ko jarumai biyu, to wannan yana nuna ƙarfi ya zo ɗaya, don haka babu wani ɓangare da ya nasara ko ya faɗi. Don haka wannan hukuncin mai sauƙi ne. Dole cikin ɗaya a yi biyu, in ma dai a ƙara ba su dama idan sun warke su ƙara fafatawa domin a samu wanda zai yi rinjaye, ko kuma idan kowanne daga cikinsu ya ko kuma idan sun warke kowanne daga cikinsu a sauya masa sabon abokin gwami. Yayin da Sarauniya Ariel ta zo nan a zancensa, nan take ta koma mazauninta ta zauna. Bayan 'yan tattaunawar da alƙalan gasa suka yi ne suka yanke hukuncin za a ƙara haɗa Dodo Karkus da Dodo Sarkin Faɗa. Bayan sun gama jinyar raunukansu. A haka wannan taro ya watse, kowa ya koma masaukinsa. Tun da asubahi filin gasa ya cika da mutane, aljannu, dodonni. A yau mafi yawancin 'yan birnin Ruma kowa ya halarci wannan gasa, domin ko waɗanda ba su samu damar zuwa wannan gasa ba jiya, yau su ne gaba-gaba, domin kuwa sun ji labarin irin baƙin gumurzun da aka yi jiya. Kowanne daga cikinsu ya ƙagu gari ya idda wayewa a fara wannan gasa. Gari na wayewa ne aka fara jin ƙaran tambura da algaitu wanda ke nuna cewa Sarki Narwan ne da jama'arsa ke tafi. Hakan ta sa 'yan kallo fara nutsuwa. Shigowar Sarki Nawad ce ta sa filin gabaki ɗaya ya hau ihu haɗe da tafi, domin kuwa shigar da su Sarki Nawad suka yi ta yi matuƙar burge 'yan kallo, domin kuwa dukkanin sarakunan wannan karan haɗewa suka yi a tawaga guda. Dukkansu suna sanye da wasu irin riguna na alharini wanda suka yi musu cimbaki da ruwan zinare, sannan suka ɗora alkyabbu farare. Hakan ta sa ƙwarjininsu ya ƙaru ta yadda kallo ɗaya mutum zai yi masa ya gane cewa sun cika hamshaƙan sarakuna wanda suka tumbatsa a wajen tattalin arziki da gidan masarauta. Har su Sarki Nawar suka zauna a karagunsu, 'yan kallo ba su daina tafi da zamansu ba. Zamansu ke da wuya sai wannan alkali mai kiran suna ya miƙe domin kiran waɗanda za su fafata. Hakan ta sa 'yan kallo nutsuwa yadda ƙasar mutuwa ta gifta. Kowa ya nutsu yana mai kashe kunne da shauraron sunan da za a kira. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan alkali mai kiran suna ya kafa abin magana a bakinsa, sannan ya fara magana. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara wannan gasa ta gwarzon gwaraza. Yanzu jaruman gasar da za su kara su ne Aljana Zarma, wadda aka fi sani da Ruwan Bala'i, tare da Aljana Zabariya, wadda aka fi sani Tauraruwa Mai Wutsiya, ganinki ba alkhairi ba ce. Tsawar da alƙalin ya ji ce ta sa shi dakatawa da idda maganarsa, inda ya ɗaga kansa cikin firgici. Haka ce ta faru ga duk mahalukin da ke wannan fili. Nan take kallo ya koma sama, domin abin da mutane suka yi tozali da shi ba ƙaramin firgita su yayi ba. Guguwar annobar da ta tashi sama ita ce ta yi sanadiyyar rikita filin haɗe da ƙara tada hankalin filin gaba ɗaya. Abin da zai baka mamaki idan na ce duk wannan tashin hankalin da ke faruwa a wannan fili bai shafi wannan hamshaƙan sarakunan ba, domin su ko a jikinsu, domin kuwa guguwar ma ko kusantarsu ba ta yi ba, kamar tana jin tsoronsu. Tabbas 'yan magana sun yi masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce wani dare ne jemage bai gani ba. Kana kallon fuskokinsu, maimakon ka ga tashin hankali da razana, su murmushi ma suke na isa da takama. Ba komai ne ya haifar da wannan baƙar guguwa face kaɗawar fuka-fukan wannan shu'uman tantiran baƙaƙen aljanu da suka gallabi duniyar aljannu. Domin kuwa sunansu ya yi shura matuƙa, kuma labarin hatsabibancinsu babu inda bai kutsa ba a duniyar aljannu. Tozalin da 'yan kallo suka yi da su ne Shine ya zame musu babban tashin hankali da firgici, wanda hakan ne ya yi sanadiyyar sumewar wasu daga cikin ƙananan yara da tsaffi wanda ba su saba arba da aljannu ba, musamman ma wanda yau suka fara halartar wannan fili. Ganin abin da ke faruwa ne sa Sarki Narwa ya yi saurin nuna filin da yatsarsa. Nan take wannan ƙawanya ta haske ta ƙara bayyana ta zagaye wannan fili duk kamar ɗaukewar ruwan sama. Wannan tashin hankali da baƙar guguwa da ta addabi mutane ta ɗauke. Lokacin ne hankalin kowa ya dawo jikin shi. A tare su aljana Zabariya suka sulmiyo ƙasa suka jira tsakiyar wannan fili na gasa. Da rasu ce ta yi sanadiyyar tashin wata baƙar ƙura haɗe da wata ƙaramar girgizar ƙasa kamar haɗin baki. Suka juyo a tare suna masu fuskantar juna. Ganin bayyanar wannan hatsabiban aljannun ne ya sa jama'ar aljannu ihu haɗe da tafi. Kowanne daga cikinsu yana kiran sunan gwanarsa yana koɗa ta, wanda hakan ce ta sa filin gasar ƙara ruɗewa kafin daga bisani kowa ya yi shiru yana mai da hankalinsa kan wannan hatsabibai biyu. Tabbas wannan haɗuwa ita ce ake kira da kartasankar, domin kuwa wannan aljannu kowace daga cikinsu ba ƙaramar hatsabibiya ba ce, kuma ba ƙananan baƙaƙen azzalumai ba ne, domin kuwa cikin ƙanƙanin lokaci sukan tarwatsa babbar runduna ko ƙaramin gari na aljannu. Wannan dalilin ne ya sa hatsabibancinsu ya karaɗe duniyar aljannu. Kowa na fatan Allah ya kawo ranar da wani abu zai haɗa su a fafata domin a fidda wadda tafi hatsabibanci, jarumta da ƙarfin dantse. Sai yau gashi sun haɗu a filin gasa. Tabbas aljannu sun fi kowa ɗauki da farin cikin wannan haɗuwa. Wannan dalilin da ya sa kowanne daga cikinsu ya murje idanuwansa, ya tattara hankalinsa da nutsuwarsa domin ya ba idonsa abinci. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskokin jama'ar aljannu ka san cewa sun fi kowa ɗauki da zaƙuwar a fara wannan fafatawa, domin ko numfashin kirki babu mai yi. Kowanne daga cikinsu ya zazzaro idanuwa ya yi ƙuri ko ƙiftawa bashi so ya yi don kada a yi wani abun bai gani ba. Kallo ɗaya ne, kallo ɗaya na musu. Ban san lokacin da na bushe da dariya ba, domin tunawa na yi da 'yar ƙuriga. Haƙiƙa ko kai mai karatu ka gansu a wannan hali, idan baka da tsoro baka sanin lokacin da dariya za ta ƙwace maka, domin wasunsu saura ƙiris idonsu ya faɗo. Yayin da aljana Zarma ruwan bala'i da aljana Zabariya tauraruwa mai wutsiya suka fuskanci juna, wannan ne karo na farko da suka fara haɗuwa, gashi har za su fafata. Kowace daga cikinsu shakka ce ta hana ta afkawa 'yar uwarta, domin duk da ba su taɓa haɗuwa ba sun san juna, domin labarin kowace daga cikinsu babu inda bai zagaya ba. Kafin su fara zagaye juna, kowacce tana mai ji har cikin ranta cewa yau ta haɗu da gamanta. Ba a jima ba suka fara zagaye juna suna masu ƙarewa juna kallo, sai a lokacin ne suka lura cewa ai wannan filin gasar ba zai ishe su fafatawa ba. Hakan ce ta sa kowace daga cikinsu ta yi girgiza, nan take tsayinsu da girmansu ya ragu ya koma madaidaici. Hakan na faruwa kamar da haɗin baki a tare suka wangame baki suka kwarara wata uwar kururuwa wadda ta haifar da ƙaramar girgizar ƙasa. Wani dunƙulallen hayaƙi tare da wata baƙar wuta suka yi fitar ɓulgu daga bakunansu. Suka tashi sama kafin su fallo da gudu wanda takun sawayensu kaɗai zai sa ƙasa ta motsa. Kafin su haɗin ne aljina Zarma ta zaro wasu tsafaffun baƙaƙen miyagun takubba, inda ita ma aljina Zabariya ta zaro wani makami mai kama da lauje, wanda saboda masifa da dafin da ke jikinsa har wani tiririn baƙin hayaƙi ke tashi daga jikinsu. A tare suka yi tsalle sama suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi. Suna masu kai wa juna miyagun hare-hare masu barazanar fauce rayuka cikin baƙin zafin nama da azabar yaƙi cikin ƙwarewa kowacce take sarrafa makaminta. Tabbas 'yan magana sun yi gaskiya da suka ce wanda ya iya ya huta, domin da ka ga yadda suke sarrafa makamansu kasan sun jima ana damawa da su a sama. A sama suke wannan faɗa, amma saboda shawagin da suke haɗe da kaiwa da komowa suke ne ya haifar da tashin wata ƙaramar guguwa. Tabbas waɗannan aljannu sun cika ɗabibai kuma shaidanu, domin kowace iyakar ƙarfinta take wannan yaƙi, domin sun yi imanin cewa idan har suka yi sakaci to kwaf ɗaya za a musu ba shiri. Ba shiri suka dakata suna masu ja da baya taku takwas, sannan suka zuba wa junansu na mujiya. Yayin da aljina Zarma da aljina Zabariya suka zuba wa juna ido, kowacce babu abin da take yi face hucin wani baƙin hayaƙi, face huci wani baƙin hayaƙi na fita daga ƙofofin hancinsu.
Saboda tsabar fusata da kowaccensu ta yi, babu abin da kowacce take tunani wanda ya wuce ta yaya za ta samu lagon abokiyar fafatawarta. Kamar an tsikare su a tare suka ƙara fallowa da gudu suna masu ƙarajin fusata. Saboda tsabagen ƙarfin gudunsu har wata baƙar guguwa ce ke musu rakiya, suna haɗuwa suka ƙara tsuguntsumewa da wani sabon azababben yaƙi wanda ya sanadiyyar tashin hankalin filin gaba ɗaya. A wannan karan kowacce da dukkan ƙarfin take wannan yaƙin, wannan ce ta sa kowacce ta sauya salon yaƙinta. Suka haɗa da kai wa juna duka da ƙafafuwansu haɗe da kai mazga da fukafukinsu. Hakika wannan karan abin ya ƙara muni matuƙa. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne aljina Zarma ta yi wani rimi sama tana mai kaɗa fukafukinta cikin azababben gudu ta yi sama. Ganin hakan ne sa aljina Zabariya binta a baya, amma kafin ta cin mata sai gani aka yi ta yi wani irin juyi a sama ta sulmiyo ƙasa. Kafin aljina Zabariya ta yi wani yunƙuri, tuni aljina Zarma ta ɗaga wannan tsafaffun baƙaƙen takubban da ta cikawa aljina Zabariya wani wawan ta makawa aljina Zabariya wani wawan bahagon sara. Tabbas wannan jarumta da aljina Zarma ta yi ba ƙaramin burge 'yan kallo ta yi ba. Nan take magoya bayan da suka ɗau ihu da tafi, sai dai kash, abin da ya biyo bayan ne ya sa murnarsu ta koma ciki, domin ko ƙwarzane wannan takubba ba su wa aljana Zabariya ba. Duk da ta ji saran har cikin ranta, domin sai da ta yi wata ƙaramar ƙara haɗe da sulmiyewa ƙasa. Ita kuwa aljina Zarma tsabar mamaki ne ta sa ta yi ƙasake tana mai kallon tsafaffun takubbanta, domin a tsawon rayuwarta da yaƙe-yaƙenta da ta yi ba ta taɓa samun saɓani ba irin wannan, domin kuwa duk abin da ta sara wannan tsafaffun takubba nata nan take take tsarge shi gida biyu, ko da kuwa dutse ne. Sai yanzu ne ta ƙara tabbatarwa da ta haɗu da gamanta, idan har ba ta ƙara zage damtse ba to da tata tana gab da ƙarewa, domin faɗuwarta a wannan gasa daidai yake da tarwatsewar kundin tarihin jarumtarta da shahararta a duniya aljannu, kuma wannan babban abin kunya ne ga jama'arta. Kafin hankalinta ya dawo jikinta ne bata yi aune ba sai ganin aljana Zabariya ta yi a gabanta kamar an jefo ta. Ta zage iya ƙarfin da ta yi wa aljana Zarma wani kyakkyawan naushi wanda ya sanadiyar zubar mata da haƙoran gaba. Kamar an janye ta haka ta yi ƙasa tim ta faɗo, wanda hakan ya sa ƙasar wannan filin motsawa. Filin gasan ya yi shiru yadda ƙasar mutuwa ta gifta, babu abin da kake ji face fitan numfashin mutane, aljannu haɗe da dodanni. Idan ka yi duba zuwa ga 'yan kallo, wasu daga cikinsu tsabar damuwa ce fal cike da fuskansu, yayin da wasu kuma mamaki ne mamaye fuskansu, sai dai wasu daga cikin 'yan kallon tsabar murna ce da farin ciki ya yi musu ƙatutu a zukatansu. Kowa ya zuba wa tsakiyar wannan fili idanu yana bincike da ƙoƙanto. Hannuwanta ne suka fara bayyana, sannan daga bisani kanta ya fito fili. Hakan na faruwa sai gangan jikinta ya idda fitowa daga cikin wawa keken ramin da ta samar a sanadiyyar naushi da aljana Zabariya ta yi mata. Ta silmiyo ta rikito sama ta faɗo. Kallo ɗaya za ka yi wa aljana Zarma kasan ta bugu, domin hannunta na riƙe da bakinta wanda yake yoyon jini. Hakan na faruwa filin ya ɗau ihu da tafi. Mafiya yawan masu ihun da tafin suna yi ne domin ganin cewa wannan fafatawar ba ta ƙare ba komai, domin dukkaninsu sun riga ma sun sake cewa aljana Zarma za ta iya miƙewa har ta fuskanci aljana Zabariya, wanda ƙalilan ne daga cikin masu ihun masoyan aljana Zarma.
Farkon abin da ta fara yi bayan ta miƙe shi ne shafa bakinta da ta ji yana mata zugi da raɗaɗi. Tana duba tafin hannunta ta ga jini, hakan ce ya sa cikinta ya fara tsuma, gashin kanta ya miƙe, jajayen idanuwanta suka ƙara rinewa yadda ka san an zuba musu jini, sannan suka ƙara girma, ƙofofin hancinta suka ƙara faɗi, fuskarta ta ƙara baƙi yadda ka san an shafa mata shuni. Jijiyoyin jikinta suka fito ɓirdiga-ɓirdiga kamar saiwar bishiya. Wani baƙin hayaƙi ya rinƙa fita daga cikin ƙofofin hancinta, ta wangame baki ta yi wata uwar kururuwa wadda sai da ta sa gabaki ɗaya filin gasar yin girgiza. Kowa da ke wannan fili sai da ya tone kunnensa haɗe da durƙushewa ƙasa saboda tsabar tashin hankali da kaɗuwa. Idan ka fidda wasu ƙalilan daga cikin 'yan kallo da malaman gasa, hamshaƙan matsafa da sarakuna wanda su ko a jikinsu, domin idan da sabo ma har sun saba, domin sun jima suna baƙin artabu da azzaluman aljannu.
Hatsabiban dodanni, don haka su wannan ihun ba komai ba ne a wajensu. Hakika aljana Zarma ta fusata, fusatar da bata taɓa yi ba, domin a yau an rusa mata ginin tarihin jarumtarta wanda babu wani mahaluki da ya taɓa fitar mata da jini. Nan take ta fuskanci aljana Zabariya, wadda ita ma tuni ta ja daga haɗe da dunƙule hannu. Tabbas a yanzu ne za a fara wancan fafatawar kamar sharar fage. To kada dai ku manta, kuna sauraron littafin Bakandamiyar Gumurzu ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Kuna sauraron littafin Bakandamiyar Gumurzu ne, littafi na uku daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99 a cikin 100. Daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Ganin halin da aljana Zarma ruwan bala'i ta shiga ne yasa da yawa daga cikin 'yan kallo tsurewa, musamman jama'ar aljannu, domin kuwa sun fi kowa sanin ko wace ce ita. Ita kuwa gogar taka, wato aljana Zabariya, jinin jikinta ta sha. Nan take ita ma ta fuskanci aljana Zarma tana mai dunƙule hannayenta biyu. Aljana Zarma ta ware fuka-fukinta haɗe da kurma wata uwar kururuwa a karo na biyu, sannan ta fallo da gudu tana mai tunkarar aljana Zabariya. Ganin haka yasa ita ma aljana Zabariya kurma wani sakaran ihu haɗe da fallowa da gudu. Tabbas karo da dubu sai dubu ta taru, domin kowacce a cikinsu idonta ya rufe. Ba sa ganin komai face azabar yaƙi. Shaura taku biyar su haɗu, kowacce ta daka wawan tsalle haɗe da buɗe hannayenta tun daga sama, suka ruƙunƙume juna suka yo ƙasa suna faɗowa suka kacime da azababben yaƙi, suka ringa jibgar junansu kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Haka suka wanzu tsawon lokaci, kowacce aka nausa daga cikinsu sai ta yi sama ta faɗo, amma saboda baƙin naci da taurin zuciya sai ka ga zumbur ta tashi ta rama. Haka suka yi ta tamura da kawunansu tare da yi wa junansu lugudan naushi hannu da ƙafa. Ba a jima ba suka haɗa wa junansu jini da majina, suka wanzu suna masu tangaɗi yadda kasan sun sha ƙwaya. Ana cikin hakan ne aljana Zarma ta shammaci aljana Zabariya ta gabza mata wani uban naushi. Kamar an janye ta haka ta yi sama, sannan ta faɗo tana mai bajewa a ƙasa cikin tsananin galabaita. Ta yunƙura za ta miƙe ne ta ƙara ganin aljana Zarma a gabanta kamar an zuƙo ta. Ta ƙara sunkutarta ta yi hajijiya da ita a sama har sau uku, sannan ta faɗa ta da ƙasa. Hakan ne ya sa aljana Zabariya ta yi wata uwar tsiwa haɗe da dafe ƙugunta, ta yi yunƙurin miƙewa amma ta kasa. Nan take wani baƙin hawaye ya gangaro mata daga idanuwanta na takaici da baƙin ciki, domin kuwa ta san tunda har ta kasa miƙewa to ta faɗi wannan gasa. Nan take alƙalan gasa suka kaɗa wata ƙararrawa wadda take nuni da wannan karawa ta zo ƙarshe. Nan take aljana Zarma ta ɗaga hannayenta sama, filin ya ɗau ihu haɗe da tafi. Daidai lokacin ne kuwa wasu likitoci daga jinsin aljannu suka shigo wannan filin, suka ɗauke aljana Zabariya da wani gado na ƙarfe wanda ake ɗaukan mara lafiya. Suka ɗora aljana Zabariya a kai suka yi waje da ita. Sun zo gittawa ta kusa da aljana Zarma, sai aljana Zarma ta kalli aljana Zabariya tana mai mata murmushin raini haɗe da mugunta. Hakan ce ta sa aljana Zabariya ta ɗago kai haɗe da yi wa aljana Zarma wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa, wanda aljana Zarma ta kasa tantance ko mai wannan kallo yake nufi. Ni kaina Shuraihu Usman Inkiya na basan nake kan kunan labari na kasa tantance shin wannan kallo me yake nufi. Yayin da aljana Zarma ruwan bala'i ta fita daga filin gasa, nan take filin ya yi shiru, kowa ya zuba ido haɗe da kashe kunne domin sauraron wasu jaruman gasa ne za a kira.
Ba tare da ɓata lokaci ba alƙalin gasa ya tashi, hannunsa na dama yana riƙe da wata doguwar takarda mai ɗauke da sunan jaruman gasa, yayin da hannunsa na hagu yake riƙe da bututun magana. Nan take kafa wannan bututun magana a bakinsa ya fara magana. Masu gasa na gaba su ne Sadauki Salka Baƙin Dutse zai fafata da jaruma Nuriya Basadaukiya. Nan take filin ya yi shiru, kowa ya ware idanunsa domin ganin wa'annan jaruman gasa. Fitar da wani baƙin mulmulallen ƙato ne ya zuwa tsakiyar wannan fili ya sa hankalin kowa da ke wannan fili ya koma tsakiyar wannan fili. Tabbas Sadauki Salka ya ci sunansa Baƙin Dutse, domin kuwa surar jikinsa ce za ta tabbatar maka da hakan. Domin kuwa ilahirin jikinsa a murɗe yake yadda ka san an jera masa baƙaƙen duwatsu, fatar jikinsa kuwa baƙa ce siɗik, gashi da tsawo da kauri, mummuna ne mai jajayen idanu da ƙaton hanci, sannan da zai buɗe bakinsa za ka iya rantsewa da cewa ƙara masa girma aka yi. Tabbas duk jaruntakarka idan ka yi arba da Sadauki Salka dole ne gabanka ya faɗi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan ya cika sadauki, kuma tsabibin azzalumi wanda hakan ya jima yana zaluntar bayin Allah. Tozali da wannan garjejin ƙato da 'yan kallo suka yi ne yasa da yawa daga cikin 'yan kallo dafa ƙirji haɗe da ajiyar zuciya, domin duk wani bafatake da ke kasuwanci a wannan nahiya ta Rumawa to ya jima da sanin ko wane ne wannan baƙin ƙato, domin idan bai taɓa tare shi a daji ba to yaransa sun taɓa tare shi. Domin kuwa Sadauki Salka shine shugaban 'yan fashin da ke wannan nahiya gaba ɗaya, ya gallabi sarakuna, matsafa da fataken da ke kai kawo a wannan nahiya, domin shi garkami ne wandon ƙarfe, kuma kicibus ake da shi mugun gamo. A kowane lokaci za ka yi haɗuwa da shi, kuma kowa ya yi karo da shi sai ya yi asara, idan bai yi ta rai ba ya yi ta dukiya. Tabbas mafi yawan mutanen da ke wannan fili sun yi mamakin ganin wannan. Tabbas mafi yawan mutanen da ke wannan fili sun girgiza da ganin wannan takadirin hatsabibin kasurgumin ɓarawon da ya buwayi wannan nahiya ta Rumawa. Gashi yanzu ya bayyana a matsayin jarumin gasa, kuma zai kara da mace. Kowa ya zuba masa idanu yana mai kare masa kallo, domin wannan ne karo na farko da ya bayyana kanshi, gashi har za a haɗa shi faɗa da mace. Idan ka dubi fuskokin da yawa daga cikin 'yan kallo, za ka ga wasu tsabar tausayin wannan jarumar ce a fuskokinsu, duk da bata bayyana ba kuma ban san ko wace ce ba. Amma kawar da baƙin azzalumi kuma takadiri wanda ya jima yana hallaka dukiyoyi da rayukan al'umma kamar Sadauki Salka, sai dubu ta taru, in dubu ta taru ma sai an kai ruwa rana. Tabbas wannan jaruma yau za ta haɗu da bala'i haɗe da masifar yaƙin da bata taɓa gani ba. Yayin da fuskokin wasu suke ɗauke da tsantsar tsagwaron tsana haɗe da baƙin ciki, wanda mafi yawancinsu manyan attajiran 'yan kasuwa ne waɗanda Sadauki Salka ya musu sanadin rasa dukiyarsu da wani sashe na jikinsu, masoyansu, kai har da ma lafiyarsu. Tozali da Sadauki Salka ne ya fama musu ciwon da ya jima a cikin zuciyoyinsu. Tabbas sun jima suna addu'a akan Allah ya kawo sanadi ko haɗarin da zai kawo ƙarshen Sadauki Salka, yayin da kuma wasu tsabar tsoro ne ya tsaye mamaye zukatansu na tozali da mummunan fuska da surar jikin Sadauki Salka, wanda mafi yawa ƙananan yara ne da tsaffi. Babban abin tashin hankali ma shine tun da ya shigo wannan fili babu abin da yake sai zara jajayen idanunsa haɗe da huci kamar baƙin kumurci, shi ko ɗan haɗe da huci kamar baƙin kumurci. Shi ko ɗan ɗagawa 'yan kallo hannu ma bai yi ba. Tabbas Sadauki Salka ya zama guguwar annoba a duk wannan nahiya. Bayyanar kyakkyawan matashiyar jaruma ce ta sa hankalin 'yan kallo tashi kamar tsuntsu daga kan Sadauki Salka zuwa ga wannan kyakkyawar jaruma wadda aka kira da Basadaukiya. Taɓe fuska take, tafe take, fuskar ta cike take da annuri da murmushi. Yanayin tafiya da take kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa cikakkiyar jaruma ce kuma basadaukiya, domin tafiya take irin ta mazan jiya. Bayyanar kyakkyawan matashiyar jarumar da aka kira da Basadaukiya ce ta sa filin gaba ɗaya ya kaure da ihu da tafi. Mafi yawancin masu tafi da ihun mutanen birnin Roma ne. Tozali da Basadaukiya da suka yi ne sa zukatansu suka samu nutsuwa, nan take fuskokinsu suka canza daga tsananin fusata da baƙin ciki zuwa tsabar farin ciki da annashuwa.
Tabbas sun sa rai kuma suna kyautata zaton yau ne burinsu zai cika, ga mai share musu hawayensu ta zo. Ba komai ne ya kawo wannan babban canji a wannan fili ba face bayyanar Basadaukiya ɗirkar birnin Ruma. Jaruma Nuriya ita ce ɗiya ƙwaya ɗaya a wajen sarkin yaƙin birnin Ruma mai suna Fargam. Tabbas matsayin da yake kai ya cancanta da shi, domin tsabar jarumta, bajinta, hatsabibanci da yake da su, ya sha baƙar wahala kafin ya taka wannan matsayi. Ya yi abubuwan al'ajabi da dama a lokacinsa, sanadin daɗewa sannan daɗin daɗawa adali ne mai kyawawan halaye. Wannan ne babban dalilin da ya sa ya shahara ga baki ɗayan mutanen birnin Ruma suke matuƙar ƙaunarsa. ‘Yan magana sun yi gaskiya da suka ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, domin kaf halayen sarkin yaƙi da tsantsar jarumtarsa da bajintarsa babu wanda jaruma Nuriya ba ta gado ba. Tun tana 'yar shekara 5 mahaifinta yake ba ta horon yaƙi mai tsanani. Lokacin da ta kai shekara 7 ya fara fita da ita wajen yaƙi. Tun lokacin takan iya shiga cikin turmutsutsu na yaƙi ta fita lafiya. Tabbas da yawa daga al'ummar birnin Ruma sun sallama da cewa ta fi mahaifinta komai. Wannan dai ma dalilin da yasa ake kiranta da Basadaukiya. Babban abin da jaruma Nuriya ta tsana a duniya shine zalunci da azzalumai. Wannan ne dalilin da yasa tun tana ƙarama take bincike akan Sadauki Salka, kuma ta ci alwashin ganin bayan Sadauki Salka, amma hakan ta gagara. Sun sha yin bakin artabu a ɗaya da gumurzu a dazuzzuka daban-daban, amma babu wanda ya samu nasara a tsakaninsu. Sai dai su jiga ta juna haɗe da yi wa juna mugayen raunuka, sai sun ga mutuwa ƙarara sannan suke rabuwa, kowa ya je ya ji rauninsa. Wannan ne dalilin da ya sa a yau aka haɗa su a wajen wannan gasa, kuma dukkan wannan abu shirin Basadaukiya ne, domin ita ta je wajen alƙalan gasa ta nemi alfarman a haɗa ta da Sadauki Salka a wannan gasa. Dole ta sa alƙalan gasa suka yi mata wannan alfarma saboda girmanta da darajarta a wannan birni. Wannan ne ma dalilin da ya sa aka haɗa su faɗa yau domin a yi ta ta ƙare a gaban mutane. Rataye take da wata zabgegiyar takobi, jikinta yana sanye da baƙin sulke, ta tufke dogon gashi ya zubo har gadon bayanta. To a nan wannan littafi na Bakandamiyar Gumurzu kashi na 3 ya zo ƙarshe. Za ku ji mu a kashi na 4 nan ba da daɗewa ba. Kada ku manta kuna sauraron littafin Bakandamiyar Gumurzu daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode